العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bahaka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa rahamarsa ya sake nuna mana wannan dare, ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan dare, a wannan rana ta Juma'a, wadda ya dace da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira shekara 1447. Na jin 27 ne yau ko? Yawwa, 27 a watan Fabrairu 2026 a kalandar albashi. Muna gode wa Allah da ni'imominsa da ya yi mana, kuma muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da ya sake jaddada ni'imarsa a kanmu. Muna roƙonsa da rahamarsa ya saka mu cikin bayinsa za su dace da gafara da rahama da ‘yanci da ake samu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙonsa ya mana jagora zuwa ga faɗin daidai da kuma aikata daidai. Kamar yadda aka sani, muna cikin Suratul Muddathir. Kafin malam ya karanto mana ayoyin nan, zan so na yi amfani da wannan dama na jawo hankalinmu wajen sake tunatar da mu cewa bisa lissafi kenan an ɗau kamar kashi 1 bisa 3 na Ramadan yau. Da haka wannan tunatarwa ce cewa lokaci ne da ya kamata kowa ya koma ya sake yin nazari, ya ga a wannan kwanaki 10 me ka gabatar. Saboda kwanakin nan dai tafiya suke yi. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar. Inna fi dhalika la'ibra li ulil absar. Kwanaki tafiya suke yi. Idan yau an yi 10, to ka yi tunani a wannan 10 me ka yi daga ranar 1 zuwa yau 10 ga wata. Tare da kana tuna faɗin Allah cewa Ramadan baki ɗayansa ayyaman ma'dudat ne, haka Allah ya ce. ‘Yan kwanaki ne ƙididdigaggu, ba su wuce 29 ba zuwa 30. To an ɗau kashi 1 bisa 3. Kuma ga shi Annabi ya faɗa mana cewa duk mutumin da Ramadan ya same shi har aka gama, bai yi wani abu da Allah zai gani ya gafarta masa ba, akwai matsala. Zai dace da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda an ba shi dama ya yi wasa da ita. Akwai buƙatar mu yi tunani, mu yi nazari. Tun da sauran lokaci, an yi kwana 10, me na yi? Ya za a yi na gyara idan na gano akwai kurakurai da na yi a baya? Ya za a yi na gyara don na ribaci sauran kwanakin? Wannan shi ne wajibin kowane musulmi a daidai wannan gaɓa, domin gudun kada mutum ya shantake, Ya yi tunanin cewa akwai sauran lokaci, duk abin da aka sa masa lokaci a kusa yake, da kuma wahalan aiki dama a fara. Da haka mu ji tsoron Allah, mu koma mu yi wa kanmu nazari, mu yi wa kanmu tunani yadda Allah ya faɗa cewa zai saka mana ido ya ga me za mu yi. Haka manzo Allah ya ce, fa'arullaha min anfusikum khaira. A ruwaya ta biyu kuma ya ce, yanzurullahu ila tanafusikum fi. Allah zai sa ido ya ga me za ku yi. Da haka ku nuna wa Allah kun gode masa ta hanyar aikata ayyukan alkhairi da yawa a cikin wannan wata. Da haka dole ne kowa ya zauna ya yi wa kansa nazari, ya duba ya gani me ya gabatar, don ya san ya za a yi ya gyara, kuma ya za a yi ya ƙara, don gudun kada ya samu mai matsala ta hanyar dacewa da fushin Allah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, ya taimaka mana da rahamarsa mu ribaci kwanakin wannan wata mai albarka, ya saka mu cikin wanda za su dace da ayyukan alkhairi da Allah yake so a cikin wannan wata, kuma su dace da gafara da rahama da ake samu a cikinsa, ya tsare mana kasala da rauni da ribatar shaiɗan, ya hana mu lalacewa da yin hasara a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wannan shine tunatarwa ta farko da ya kamata mu yi wa juna, da fatar Allah ya sa mu dace. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Idan ba a manta ba, jiya mun yi ƙoƙarin bayani dangane da aya ta 5 a cikin wannan sura mai albarka, warrujuza fahjur. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya yi da'awa, ya gargaɗi mutane game da azabar Allah Maɗaukakin Sarki idan ba su yi imani ba, da kuma girmama Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsa, mahaliccinmu baki ɗaya, ta hanyar kaɗaita shi da bauta da kuma tsarkake niyya wajen dukkanin ayyukan da za ka gabatar. Sannan ya yi masa umarni da tsafta da tsarki, tsarkake zuciya da tsarkake tufafi da jiki da muhalli da komai. Sannan sai Allah Maɗaukaki ya umarce shi cewa ya nisanci bautar gumaka, wadda wannan shine shirka. Muka ce wannan game da malamai suka faɗi, ba kaɗai gunki ake magana ba, dukkan wani nau'i na laifi da ayyuka na saɓo da ayyuka na sharri. A ƙarƙashin wannan ayar, Allah Maɗaukaki yana umurtan Annabi da mu baki ɗaya cewa dole ne mu kauce wa bautar duk, ma'ana aikata duk wani abu wanda yake mummuna ne, Allah baya so. Da wannan muka gabatar da bayani dangane da muhimmancin hijira daga mummunan aiki zuwa mai kyau, cewa wannan hijirar ƙofanta a buɗe take har zuwa tashin alƙiyama. Sannan sharaɗi ne cikin sharuɗɗan tuba mutum ya ƙaurace wa mummunan aiki zuwa mai kyau. Shi yasa Manzo Allah ya ce mai hijira na haƙiƙa shine wanda ya kauce wa abin da Allah ya hana. Da haka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka kauce wa ayyukan laifi da ayyukan saɓo. Wannan shi ake buƙata domin samun tsira da kuma nasara a ƙiyama. To bayan wannan sai Allah Maɗaukakin Sarki a aya ta 6 ya yi kira cewa wala tamnun tastakthir.
Malamai sun tattauna dangane da wannan aya har yanzu cikin abubuwa muhimmai da Allah Maɗaukakin Sarki ya jawo hankalinmu a kai. Akwai hadisi da wanda shine mafi yawan fassara da ake ma wannan aya. Hadisin Imamu Ahmad wanda ya rawaito da sanadi ingantacce daga Alƙasim bin Abi Bazza cewa da Annabi sallallahu ko Allah Maɗaukaki ya ce wala tamnun tastakthir. Wala tamnun a nan na alminna ce, da haka ai la tu'ti shay'an tatlubu akthara min. Yace wannan shine ma'anar aya. Kada kai kyauta kana neman ƙari a kai, ma'ana ka ba da ɗan uwanka kyauta kuma kai kana son ya baka fiye da abin da ka bashi. Shine wala tamnun tastakthir. Da haka wala tamnun a nan da ma'anar kenan mai alminna al'atiyya. Da wannan yana daga cikin ɗabi'u na mutane na wannan zamani, especially iyayenmu mata da wasu maza wanda suke bin 'yan siyasa da sauransu. Za ka samu mutum zai kawo kyauta ya baka, amma a ƙarƙashin wannan kyautar kuma shi fa akwai abin da shi ma yake so. Haka ne ko ba haka ba? To shine Allah ya hana a wannan aya. Wasu malamai sun yi ƙoƙarin cewa wannan khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma dai babu inda ayar ta tabbatar da haka. Kuma gashi akwai asar ingantacce wanda ya tabbata cewa ayar abin da take nufi shine kada ka yi kyauta don a ƙara ma. Ya zama wannan ita ce manufarka. Da haka za ka ga abun ya zama abin tsegumi musamman a wajen iyayenmu mata. In ta ba da 5,000 tana son a kawo 7 ko 10. Idan aka dawo mata da 5 ɗinta to matsala ya samu. Balle kuma a ci baya a kawo ƙasa da haka. To akwai ƙatuwar matsala. Kullum dama da an bayar ana expecting fiye da wannan ne in return. Ko ba ita ce niyyar ba. To kuma Allah ya hana. Wala tamnun tastakthir. Kada kai wa ɗan uwanka kyauta da niyyar ya ƙara ma a kai a lokacin da zai dawo ma ko kuma a lokacin da kai ma zai ma wata kyautar. Ire-iren waɗannan kyautuka da ake yi, hatta abubuwan da ake yi na atiyya na al'ummal, malamai sukan shigar da shi a nan. Irin abin da ake kawowa na alfarman ofis da sauransu, a ba wani oga, a ba wannan, kaga ai kyauta ce da neman iri. Haka ne ko ba haka ba? A kawo wa oga wasu manya-manyan doya da wasu raguna da kaza da kaza, kai ka san akwai wani abu a ƙarƙashin wannan kyautar. Wannan a ɗabi'a ta ɗan adam, wannan ɗabi'a ce da muka saba da ita. Kullum mutum yana son ya ba da kyauta don shi ma a ƙara masa. Suka ce wannan shine abu na farko da ayar ke magana a kai, kuma shine abu mafi shahara dangane da fassarar ayar. Ɓangare na biyu suka ce ayar tana magana ne akan alman. Wala tamnun tastakthir shine kada kai mutum ɗan uwanka kyauta kuma ka zo daga baya kai masa gori. Ka nuna cewa ka yi masa wani abun kirki, ka yi masa wasu ayyukan alkhairi masu yawa, da haka ka rinƙa goranta masa. Sheikh Al-Uthaymin ya ce ko ka yi masa gaba da gaba, ka rinƙa ƙididdige masa cewa ba ni na yi maka kaza da kaza da kaza ba, ba dan ni ba da za ka samu kaza kaza kaza. Ko kuma ka koma a bayansa kana yi, ai ni na yi ma wane kaza, na yi masa hanyar kaza, na yi masa kaza. Duka almannu ne wannan.
Ka yi wa mutum kyauta kuma ka koma ka goranta masa akan alkhairin da ka yi masa. Suka ce wannan shine abu na biyu da ayar take magana a kai. Kuma wannan ma ɗabi'a ce tamu musamman a wannan zamani. Abu ne mai sauƙi mutum ya ma alkhairi kuma ya dawo ya yi ma gori. Da kuma za mu ji cewa gori a musulunci yana cikin manya-manyan zunubai da Allah ya hana. Manya-manyan zunubai wanda akwai narko na azaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi game da shi. Kuma ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar cewa duk mutumin da ka yi wa alkhairi ka zo ka goranta masa, to ka ɓata ladanka, baka da ladan ko sisi a kai. Saboda me? Saboda ya nuna ba don Allah ka yi ba. Ɓangare na uku dangane da tafsirin wannan aya, suka ce maganar tana fuskantar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, cewa kada ya goranta wa Ubangijinsa, ya rinƙa jin cewa ai yana yi wa Allah wasu ayyuka masu tarin yawa. To kamar yadda mu ma ake hana mu kada ka rinƙa jin cewa kamar ayyukan da Allah ya baka dama kake masu yawa na alkhairi, kamar wata alfarma ce kake yi wa Allah. Saboda duk abin da kaga Allah ya baka dama kai na alkhairi, to ai ganin damansa ne shine ya baka iko kai. Da bai ga dama ba ma ba za ka yi ba. Kuma duk abin da ka yi na alkhairi, ai ƙarshe ladan kai za ka samu, kai ne za ka samu sakamako. Shi Allah ba abin da za ka ƙara masa don ka yi wani abin kirki. To don haka kada ka yi wa Allah gorin ayyukanka, ka rinƙa jin cewa kamar ka yi wa Allah wani abin kirki, kana taƙama, kana fankama. Domin duk lokacin da kake kallon tarin aikinka, to abin da zai same ka shine lalacewa. Domin ba za ka ci gaba ba. Tunda kana jin cewa kai alhamdulillah yanzu ka tara aiki da yawa, ga su wane ma su ko kwatan kwata ma irin wanda nake yi ba su yi, to kaga ba za ka ci gaba ba. Waɗannan su ne ma'anoni guda uku da malamai suke faɗi dangane da wannan aya. To shi yasa As-Sa'di rahimahullahu yake cewa la tamnun 'ala an-nas bima asdaita ilayhi min an-ni'am ad-diniyya wad-dunyawiyya. Ma'anar aya shine kada kai ma mutane gori akan abin da ka ba su, ka kyautata masu na ni'imar addini ko na duniya. Kaga ni'imar addini ka karantar da su, ka karantar da su, ka nuna musu hanyar shiriya, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, kai malamin su ne, ka zo kuma ka yi musu gori. Ko na duniya ka ba su wani abu na duniya, da haka sai ka koma kana musu gori, kana jin cewa ka fi su, ai kai ka ma fi su daraja da girma. Saboda me? Saboda alkhairin da kai musu. Malam ya ce a bal ahsin ila nas mahma amkanak. Duk yadda ka samu dama ka kyautata wa mutane. Ai Annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da Allah ya bashi dama ya kyautata wa mutanensa. Man istata'a minkum an yanfa akahu falyaf'al. Kuma idan kai ai akwai alkhairi da kai ma zaka samu. Baka yi a banza ba, akwai riba. Da haka kai musu alkhairi duk lokacin da ka samu dama, kuma ka nemi ladanka a wajen Allah. Saboda wanda zai baka lada ya biya ka akan wannan alkhairin shine wa? Allah. Da haka kar ka yi alkhairi wa mutane kuma kana neman su su saka maka. Ina fatar mun fahimta. A'a, ka nuna musu alkhairi kuma ka faɗa musu inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ka faɗa musu ba ma buƙatar godiya, ba mu buƙatar wani sakayya, mun yi ne don Allah. To wannan shine abin da ake buƙata a wajen musulmi. Amma da zarar za ka yi wa mutum alkhairi kuma kana son sai ya saka maka akan wannan alkhairi, ba ma sakayyar ba, a'a, sai ya baka fiye da, ko ya ma fiye da abin da kai kai masa.
To ka yi laifi, ba daidai ba ne. Wala tamnun tastakthir. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Kar ka yi don neman godiya ko don neman sakayya. Duka wannan abubuwan da muke wa juna na taimako a lokacin biki, a lokacin kaza, ai alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? To kuma ka yi kyauta, sannan kana expecting dole a saka maka. Kana nan ka yi dako, ka yi kwanto, kana jirar ka gani kai lokacin da naka bikin zai zo, bari na ga shi me zai yi mun, bari na ga ita me za ta yi mun. To idan mutum ya zo bai yi abin da kai kake expecting ba, a irin wannan sai ka ga ƙarshe sai matsala ta faru. Sai ga an koma ana yi wa juna kallon hadarin kaji. Ya ji cewa wane bai kyauta min ba, ka duba fa bikinsa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma da aka zo nawa kalli abin da ya yi. Saboda me? Yana expecting fiye da haka. To kaga ka saɓa wa shari'a, wala tamnun tastakthir. Mu ji tsoron Allah, duk abin da za ka yi wa ɗan uwanka ka yi don Allah. Kar ka yi don kana son dole sai ya saka ma. Idan shi on his own Allah ya ba shi dama ya zo ya yi ma daidai da nakan ko fiye da nakan ko ma ƙasa da naka, ka gode wa Allah. Dama kai ka yi don wa? Don Allah ne. To don me za ka saka wa kanka ƙa'ida ko mu saka wa juna ƙa'ida cewa dole in na yi ma sai ka biya ni kuma fiye da abin da ni na yi ma? Kaga wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a ce ba mai kyau. Tana kawo rashin jituwa da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Abokantaka da yawa ta samu matsala akan irin wannan tunanin. Kuma emphasis namu ya fi akan mata, gaskiyar magana. Mata sun fi kowa irin wannan tunanin, irin wannan ƙaƙale-ƙaƙalen nasu. Kai sai ka ɗauka wani addini ne ce dole sai an yi wannan bikin. To kuma za ku ɗora wa kanku sai kun yi kaza, sai an yi kaza. Sannan idan ke aka yi maki kina so in ba a saka miki daidai fiye da ba ma daidai ma laifi ne, a yi mata daidai wanda ta yi ma laifi ne. A sunnar su fa, a sunnar su in ta yi aka yi mata daidai da nata, to an saɓa wa sunna. Eh, sunna amma irin tasu. Abinda take expecting shine a yi mata fiye da haka. To kuma Allah ya hana. Fatar mu shine Allah ya sa su canza su gyara. To wanda ya fi kowanne muni shine ba ka yi wa mutum ma alkhairi don ya saka maka da fiye da wanda ka yi masa ba. Wanda ya fi muni shine ka yi masa alkhairi kuma ka dawo kana faɗa masa magana mara daɗi, kana masa gori. Aramma ka fama ayoyi na Baƙara ɗin nan. Misali akwai ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Idan ka ɗau misalin waɗannan ayoyi guda biyu, babban abin da zai nuna ma shine gori yana ɓata aiki. Da zarar ka yi wa mutum alkhairi ka zawo kana goranta masa, to automatically me zai faru? Ladan ka lalacewa zai. Shi yasa Allah ya ce a aya ta farko da malam ya kawo, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kada ku yadda ku ɓata alkhairin ku, sadakar da kuka yi, alkhairin da kuka yi wa mutane ta hanyar goranta masu ko kuma cutarwa. Ka rinƙa aibata mutum, kana faɗa masa maganganu marasa daɗi ta hanyar cin fuska saboda ka yi masa wani abu na alkhairi a nan duniya. Sannan haka nan aya ta biyu ma haka ta faɗa, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Su ne wadda Allah ya ce falahum mai ajruhum, lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim. To kenan wanda yayi alkhairi ya bi baya da gori, shi zai zama lahum ajruhum, zai shiga wannan? Kaga ya nuna shi bai da lada. Allah ya ce sai wanda suka ciyar da dukiyarsu don Allah, ba kuma su bi bayansa da gori da cutarwa ba, su ne Allah zai ba su lada. Kenan wanda ya bi baya da gori, shi iya ladansa kenan abin da ya samu na gori. Ƙila da ka je ka faɗa, kaga abin da na yi ma wane kaza kaza, aka yabe ka, aka ce kai sannu da ƙoƙari, to kaga iya ladan da ka samu kenan. Amma a wajen Allah baka da komai. To yanzu wannan hasara ce ko alkhairi? Hasara ce. Don haka Allah ya hana mu, kada ka yi wa ɗan uwanka alkhairi ka dawo ka bi baya kana faɗa masa maganganu ta hanyar gori, ko gaba da gaba kamar da Sheikh Al-Uthaymin ya faɗi, ko ta hanyar ba da labari ga wasu don ka nuna cewa ka kyautata masa. Idan za ka yi, ka yi don Allah kawai. Hadisi ya tabbata, hadisi ne a cikin Sahihain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun la yukallimuhumullah wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Kaga wannan automatically da ji kaga kabira ce min kaba'iriz dhunub. Annabi ya ce mutum uku Allah Maɗaukaki ba zai magana da su ba ranar alkiyama. Sannan na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kalle su ba kallon rahama. Sannan Allah ba zai tsarkake su ba, ma'ana ba zai yafe zunubansu ba. Kuma lallai sai sun fuskanci azaba mai tsanani a wajen Allah. Ka kalli wannan manyan alƙawura masu girma guda huɗu. Allah ba zai magana da kai ba, kaga maganar babba ce. Allah ba zai kalli mutum ba kallo na rahama. Allah ba zai yafe laifukansa ba, kuma zai masa azaba. Kamar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, su wane ne su? Annabi ya ce na farko almusbil, shine wanda yake jan tufafinsa a ƙasa. Wanda yake jan tufansa. Kaga isbal a musulunci a wajen mata shine halas, a wajen maza kuma haramun. To amma yanzu mafi yawa mazan su ne masu isbali, mata kuma su ne masu yin nisfu saƙin ɗin. Kaga an canza, ko ba haka ba? Kaga mace ta sako riga ko abin nan a ƙwauri tana tafiyarta. Shi kuma gaye gashi nan ya sako wani ƙaton wando yana ja, ta fi ƙarfinsa wani wandon, kuma ka ji kuɗin wandon maɗuɗin kuɗi, kuma yana tafiya kamar mahaukaci. Wato za ka gane cewa gayun yanzu duk ya koma hauka fa. Kaga wani irin fankacecen wando malam an sa yana ja, yana ta ja ta sama, yana ta wannan.
Wani ma ka gan shi fale-fale da shi, gashi nan mara auki, da shi da wandon suna jan juna, kuma dole sai ya saka wai saboda shi gaye ne. Irin gayu na da nan da iyayenmu Fulani suka yi da, yanzu shine ya dawo gayun yanzu. An ci baya wallahi. Kaga wando ku uku za ku shiga ciki, an buɗe shi daga ƙasa. Ba shine gayun da iyayenmu na da suka yi ba? Da a tara gashi har da kum a tsofa a kai. Kowa ya je ya duba hoton iyayen shi na da lokacin suna samarinsu. Allah, haka za ka gani, shine gayun, shine burgewa. Shine yanzu kuma duniya juyi juyi ta sake juyowa, waɗannan marasa setin yanzu wai su ne gayu a wajen. Abin da ya zama yayin da, outdated gayu wanda an riga an gama. Yasa in dai wallahi shirme ne, duk shirmen da za ka yi an riga an yi tuntuni an gama. Sai dai repetition, kuma ba za ka yi abin da suka yi ba, sai dai ka kwatanta. Iyayenmu mata su ne shari'a ta ce su ja kayansu a ƙasa. Nana Ummu Salama ta ce ya kamata hijabin mace musulma ya wuce tsawonta da zira'i 1 zuwa 3. Eh, ta jansa, ta ce karamakillah, ai zai ɗebi najasa, ce in ta wuce gaba ya tsaftace shi. Amma ka ga matanmu yanzu malam suna yawo da mu da su duka ba bambanci. Mu gaya haka, su ma haka, gaya ba miya suna yawo. Hijabin in sun yi ƙoƙari su saka irin nisfu saƙ ɗin nan. Allah ya sa mu gane. Manzo Allah ya ce mutum na biyu shine wal mannan, mutumin da zai wa ɗan uwansa alkhairi kuma ya masa gori. To kaga wannan ya tabbatar da cewa gori mummunan laifi ne. Tun daga shi annabi ya faɗa mai yin sa Allah ba zai magana da shi ba, ba zai yafe masa ba, kuma zai masa azaba. Da kuma ya zama abu ne wanda ya zama ruwan dare a wajen al'umma yau. Tsakanin ‘yan uwa da ‘yan uwa, tsakanin mata da miji, har tsakanin iyaye da ‘ya'ya ana irin wannan. Duk da dai su iyaye Allah ya ba su dama, za ka iya ma kyauta ma su dawo su ce ka ba su abinsu. In ka ƙi musu abin da suke so. In ban da su ba wanda zai samu wannan damar a musulunci. Eh, ya ce wallahi. Ya ce ina wannan abun da na kyautar nan da na ma, ya ce to an fasa maka. Haka ka bi dattijo a hankali. Wallahi in ya ga dama yanzu zai ja ma magana shi. Ba abin da ya dame shi. Don haka mace kaga ta yi wa miji alkhairi ta zo ta goranta masa. Miji ya mata alkhairi ya goranta mata. Aboki da aboki, ɗan uwa da ɗan uwa, wannan ba daidai ba ne. Inda Allah ya taimake mu shine a aljanna ba a gori. Ba haka ba da wasu sun shiga uku. Ina jin da sai ka fasa zuwa aljannar da matarka take ƙila. Ka san a duniya in ka zamanto laƙwami ka bari matarka ta fi ka ibada, shi a lahira Allah yakan ba mutum aljanna ne daidai yawan aikinsa da ƙoƙarinsa da ikhlasinsa. To a yau za ka samu mafi yawa wasu matansu sun fi su ƙoƙari a harkar ibada da addini. Ka samu tana ƙiyamun laili, tana azumin nafila, tana haddace Ƙur'ani, ga tilawa, ga wannan, kai kana can kana ta sharɓan baccinka. Ba abin da ya shafe ka. Ƙila ma tana yi ka ce ka dame ta, ta dame ka. Wani matar da azumi ta dame shi tashi sallah, tunda annabi ya ce in ka tada matarka kuka yi raka'a biyu, Allah zai rubuta ku mina zakirina Allah kathiran wa zakirat. Raka'a biyu, kaga gwauro ba zai samu wannan ba.
Wata ruwaya ya ce Allah zai muku rahama. Da ta dame shi da a tashi, to dama gidan babba ne, akwai ɗakuna da yawa, sai ya hijira kawai, ya tawaye mata wancan hijirar. Ce wallahi ta dame shi da maganar sallar nan. Da haka ya yi ƙaura ya koma wani ɗakin, ya kulle abunsa, ya ce Allah za su haɗu bayan Ramadan insha Allah. To irin wannan ka faɗa mun, aka je ana rabon aljanna, aljannatu darajat. Ita ta samu aljanna mai girma saboda ibada. Kai ka yi ta bacci ba kai komai ba, an ba ta aljanna hawa na 20 ko na 30. Kai kana nan a hawa na ɗaya kana zazzare ido saboda iya ƙoƙarinka kenan. To ai ka yi sa'a ma tun da ka shiga na ɗayan ko? Ka san wani mara saiti zai ce ma in akwai boys quarters ba a bashi. In dai bai shiga wuta ba, shi alhamdulillah. Ya gode ma Allah tun da dai bai shiga wuta ba. To Allah ya faɗa mana alaramma, allazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin.
الذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
A nan ne malamai suke cewa ana yin alfarma a lahira, wani ya ci albarkacin wani. Idan miji da mata da 'ya'ya suka shiga aljanna, amma tunda inna sa'yakum la shatta, kowa da ƙwazonsa da ƙoƙarinsa, kuma aljanna hawa-hawa ce, kowa yana samun daidai gwargwadon abin da ya yi. Suka ce to a nan Allah yana iya wa mutane alfarma cewa to yadda kuka zauna a duniya, bari a haɗa ku waje guda ku rayu tare a aljanna. To kaga a nan alfarman da Allah zai yi shine bisa karamci na Allah sai a ɗauki sauran a kai su wajen wanda aljannarsa ya fi daraja ƙoli-ƙoli can za a ci. Kaga idan wanda ya darajar aljannarsa ta fi daraja shine mai daraja ta 10 ko ta 20, sauran wani yana ta ɗaya, wani biyu, uku. Kaga ai alfarma ce aka yi masu, sai a kai su can duka. To kaga ai yanzu wani ya ci albarkacin wani ko? To wannan ita ce alfarmar da ake samu a lahira. Amma in ba wannan ba, in wani ya sake ya tafi hannun hagu, to sai illa masha Allah. Allah ya tsare mu. To kaga a nan maganar da nake so na kai gare ta shine a ƙaddara matarka ce ta samu wannan darajar, kai kana nan a ƙasa, aka ce a je ina Malam Tankon nan, da Allah ɗauko shi ku kai shi wajen matar shi, tunda a duniya ya yi kasalance bai komai ba, kai shi can wajenta su haɗu. Ka ganin ba dan Allah ya hana ba a yin gori a aljanna ba, in ta taso ka a gaba da gori ba sai ka yi transfer ba, ka ce gara a mayar da kai gidan Kanada. To amma ai ba zai yiwu ba aljanna. Da haka irin waɗannan ayyuka a duniya ne ake yin su, a lahira ba a gori. To mahalli shahid, Annabi ya lissafa yin gori, ka goranta wa ɗan uwanka da kai wa alkhairi a cikin manya-manyan laifuka. Annabi ya ce mutum na uku shine wal munfiqu sil'atahu bil halafil kadhib, mutumin da yake sayar da kayansa da rantsuwa na ƙarya. Mutum ya ma rantsuwa da Allah ya cuce ka, ya ma ƙarya. Wallahi da yawa 'yan kasuwanmu za su shiga halaka akan wannan. Mutum ya rantse da Allah ya ce ma wannan shine mai kyau, shine original, babu kamansa, ai kaza kaza kaza, ya yi ma daɗin baki, kuma wallahi ƙarya yake yi. Shi a zuciyarsa ya san ƙarya yake yi. Annabi ya ce duk wanda zai rantse da Allah ya yaudari ɗan uwansa, To kaga ai mafi girman yaudara shine mutum ya amince maka, kai kuma ka cuce shi. Babu yaudara da ta kai wannan, ko akwai ta? Kai ka yarda da shi. Akwai wanda saboda yarda ne da aminci zaka ce masa, "Don Allah a duba mun mai kyau," saboda kai baka sani ba. Shi ya amince maka, ya baka amana, kai kuma sai ka cutar da shi. Kaga ai yaudarar da ha'incin ya fi kowanne girma a nan. To wannan shine halin wasu da yawa daga cikinmu. Cikin manyan malaman nan wani yake ba da labari, ɗalibinsa ne, yana zuwa majalisi da shi ake karatu, yana zuwa karatu, amma ya je cuci malam. Ya sayar masa da abu ba mai kyau ba, kuma ya ce mai kyau ne, har da rantsuwa da nuna masa cewa ma ai saboda kai ne aka rama kallon. Wani lokacin ka ji mutum ya fara cewa saboda kai, to ya fara sa ma wa shakku fi ma yushakku fihi kenan. Wallahi to in ba dai wani abu ba ya kamata ka fara nazari. Ce to bari dai zan duba. Saboda wata kalmar dan kai ɗin nan wani lokaci akwai matsala a ciki. Allah ya sa mu zama masu tsoron Allah. Da haka suka ce wannan ayar a mataki na biyu abin da take karantarwa ko hani a kai shine kada ka yi wa ɗan uwanka alkhairi kuma ka dawo kana goranta masa, ka yi don Allah, don neman sakamako a wajen Allah. Saboda gori baya daga cikin ɗabi'ar musulmi kuma babban laifi ne. To ɓangare na uku shine cewa kada ka rinƙa ganin cewa ayyukanka da kake yi sun yi yawan da har kake ganin cewa ƙila ma ai kai kana yi wa Allah ma alfarma ne. To idan kai hakan zai sa ka dakushe, ka kasa ci gaba a wajen aikin alkhairi. Sannan na biyu abin da zai same ka shine za ka ɓata aikinka, saboda shi Allah Maɗaukaki ba a masa gori. Idan ka goranta wa Allah, kaga ka ja magana babba. Shi yasa a Ƙur'ani Allah ya faɗa mana dangane da waɗancan mutanen karkara, yamunnuna alaika. Allah rama yana ƙailula, yana tahajjudi.
يمنون عليك أن أسلموا.
Aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Idan ya ce yamunnuna alaika an aslamu, tambayar ita ce wane ne ya baka dama ya datar da kai har kai imanin? To Allah ya wuce kai masa gurin aiki. Da haka suka ce idan kana ganin yawan aikinka da kake yi ne, abin da ya kamata ka duba shi ne wane ne ya baka damar yin aikin. Dace ne daga Allah, da bai ga dama ba ba za ka yi ba. To ina maganar gori a nan? Ganin damansa ne, dacewarsa ne, da muwafaƙa da ka samu daga wajensa ya sa kake yin aikin alkhairi. Da haka dan me za ka rinƙa ganin wani yawan aikin da ka yi wa Allah? Sannan abu na biyu, ka duba ka gani aikin da kake yin wane ne zai samu sakamako? Shi Allah yana buƙatar aikin ne? Allah bai buƙatar sa. Allah ya faɗa mana in duk za mu zama mutanen kirki masu addini masu imani, ba abin da zai ƙara wa Allah. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ba abin da zai ƙare ni da shi, in ji Allah, in duk duniya za su zama mutanen kirki. Haka nan in duk za a zama mutanen banza, ba abin da zai rage masa ya ce a mulkinsa. To dan kayi alkhairi kayi wa Allah ne, kayi wa kanka ne. Da haka ka daina ganin wani yawan aikinka da kake yi. Abin da ya fi dacewa shine ka roƙi Allah na farko ya karɓa. Saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Baka da yaƙinin kana ciki ko baka ciki.
Yasa Sayyidina Ali yake cewa kar ka damu da yawan aikin da kai, ka fi damuwa da an karɓa ko ba a karɓa ba. Shi ne magana da Alhassan al-Basri yake faɗa ma wasu da ya gani suna ta sharholiya a watan Ramadan, suna ta hira, suna shewa, suna dariya. A daidai lokacin da mutanen kirki suna can suna ibada, suna neman lahira. A daidai lokacin da ya kamata ka damu da an karɓi ibadarka ko ba a karɓa ba, ka zo kana shewa kana dariya, waye baka wannan garanti ɗin? Saboda haka ka fi damuwa da an karɓa ko ba a karɓa ba. Sannan na biyu, ka roƙi Allah sabati da tabbata akan aikin. Mutum nawa ne da suka fara aikin alkhairi da yawa suka dawo suka lalace? Suna da yawa. Da haka ka roƙi sabati. Dan Allah ya datar da kai ka zama mutumin kirki, baya nufin cewa kuma lallai zaka tabbata akan halin kirki. Wannan kuma tawfiki ne na Allah, sai ya ga dama. Da haka ka fi damuwa da karɓa da kuma me sabati. Muna roƙon Allah ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya tabbatar da mu akan ayyukan alkhairi. A dunƙule, wannan su ne bayani da ya kamata mu gabatar a yanzu dangane da wannan aya. Da fatar Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Allahumma hadina li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anna sayyi'aha, la yasrifu anna sayyi'aha illa ant. Muna roƙon Allah da rahamansa ya karɓi azuminmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su sami gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya mana dace wajen aikata abin da yake so kuma yarda da shi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.